Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna fi khalqis samawati wal ardi, hakika cikin halittun sammai da ƙasai, wa ikhtilafil layli wan nahari, da kuma abin da ya saba wa dare da yini, a ayatin liulil albabi, akwai ayoyi ga mabuta hankali. Alladhina yadhkuruna Allah qiyama, su ne waɗanda suke ambaton Allah tsaye, wa qu'udan, kuma a zaune, wa ala junubihim, kuma a kashin gide, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, suna masu tunani a cikin halittun sammai da ƙasai. Rabbana, suna cewa ya Ubangijinmu, ma khalaqta hadha batilan, baka halicci wannan abun a banza ba. Subhanaka, tsarki ya tabbata ga gare ka, faqina azaban nari, ka kiyashe mu da azabar wuta. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu. Ya Ubangijinmu, hakika duk wanda ka shigar da shi wuta, hakika ka kunyata shi. Wa ma lil zalimin min ansar, azzalimi ba su da mataimaka. Rabbana innana samina, ya Ubangijin, hakika mu mun ji munadiyan mai kira, yunadi lil imani, yana kira ga imani, an aminu bi rabbikum fa amanna, da ku imani da Ubangijinku, fa amanna, sai muka imani. Rabbana, ya Ubangijinmu, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, kaffir anna sayyi'atina, kankare mana mugayen ayyukanmu, wa tawaffana ma'al abrar, ka ɗauki rayukanmu da mabuta ƙwarai. Rabbana wa atina ma wa'adtana, ya Ubangijinmu, ka ba mu abin da ka mana alƙawari, ala rusulika, a bisa harshen manzanninka, wala tukhzina yawmal qiyama, kada kunyata mu ranar alƙiyama, innaka la tukhliful mi'ad, hakika kai baka saba alƙawari.